Sanin kowa ne irin abubuwan da suke faruwa a Filistin. Yahudawan Bani Isra'il, Yahudawan Isra'ila sun sa al'ummar musulmi na Falastinawa a gaba, wanda wannan fada ba yau aka fara shi ba. Duk wanda ya taso ya taso ya ji labarin wannan faɗan, kuma har yanzu yana ji ana yin sa. Faɗa ne wanda ya fi shekara 150 ana yin sa, ya fi shekara 150. Kuma wannan faɗan wallahi ba zai kare ba fa jama'a. Maganar ma faɗan zai kare ka daina ta, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana hatta kiyama za ta taso ne, bala'in ta zai taso ne daga wannan yankin. Kuma faɗan, duk wata siyasar duniya ka ajiye ta a gefe, duk maganganun 'yan siyasar duniya ka ajiye shi a gefe, faɗa ne tsakanin kafirci da musulunci. Kada wani ya yaudare ka cewa ai Falastinawa, ƙungiyar Hamas 'yan ta'adda ne, a ruɗa maka tunani ka wance kalar da su a matsayinsu na 'yan uwanka musulmi. Wallahi faɗa ne tsakanin kafirci da musulunci. Wanda duk zai faɗa ma magana koma bayan wannan saboda ya ruɗu da siyasar duniya, ɗan boko ne, wallahi ka ajiye masa tunaninsa, ka ɗauka cewa dai wannan masallaci da ake faɗa yanzu a kansa shine masallaci na uku a daraja a cikin masallatan duniya gabaki ɗaya, wanda Allah da kansa sanda ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina." Karara Allah ya kama sunan wannan masallaci a cikin Alƙur'ani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La tushuddu rihal illa ila thalathati masajid." Ba a ɗaura kyankyandi da nufin ziyara zuwa wani masallaci a duniya gaba ɗaya in ba masallatai guda uku ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na farko shine masallacin Ka'aba, ba wanda ya kai shi daraja a duniya. Na biyu shine masallacin manzan Allah na Madina, ba wanda ya kai shi na biyu a duniya. Sannan masallaci na uku shine masallacin Kudus, wanda ake rikici tsakanin al'ummar musulmin Falastinawa da Yahudin Isra'ila a kansa. Saboda haka akalla wannan darajar masallacin ya kamata kai wa waɗannan mutanen alfarma, ka gane cewa ana yaƙa su ne saboda addininsu, ana faɗa da su ne saboda musulunci. Kuma hare-haren da Isra'ila ta kai a wannan masallaci na Akasa, wallahi Allah ba zai batta ba, domin ba wanda ya isa ya hari ɗaya daga cikin waɗannan masallatan guda uku Allah ya bar shi, wallahi babu shi a duniya. Saboda haka wallahi kowa ya jira me zai faru da Isra'ila. Muna addu'a Allah ya ba waɗannan bayin Allah nasara, Allah ya taimake su akan kafiran Yahudawan Banu Isra'il. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musulunci akan kafirci. Amma dai yana da kyau mu gane cewa wannan guri ne mai daraja na uku a duniya, masallaci ne mai daraja na uku a duniya. Kuma Annabi ya ce idan ba shi ba, da masallacin Ka'aba da masallacinsa ba, ba a ɗaura kyankyan musamman dan aje a yi ziyara, a yi ibada, a samu lada mafi girma sama da duk wani masallaci da kai ibada a duniya in ba waɗannan guraren ba. Kuma ma wani abin da zai ƙara burge ka, ko kun san farkon alƙiblar duniya? Farkon alƙiblar duniya ita ce wannan masallaci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da hi da sahabbai wannan guri suka fara kalla suna ibada kafin Allah ya juyo su suna kallon Ka'aba. Allah ya ce: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatr al masjid al haram, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu." Farkon musulunci Allah ya ba wa manzon Allah da sahabbai dama ne su kalli wannan guri su yi ibada. Ashe akalla wannan darajar ta cewa ya taɓa zama alƙiblar musulmin duniya gaba ɗaya kafin Allah ya ɗauke ya dawo da shi Baitul Ka'aba, wannan kaɗai ya ishi wannan guri daraja. Banda nassin aya da ya nuna cewa allazi barakna haulahu, mun yi albarka ga wannan masallaci da kuma abin da yake gefensa. Saboda haka mu yi addu'a, mu roƙi Allah, kafiran Yahudu da suka sa al'ummar musulmi a wannan guri suke so su hana su ibada, suke shirin rusa masallacin, kada Allah ya ba su nasara. Allah ya rusa sha'aninsu, Allah ya tarwatsa lamarinsu baki ɗaya. Allah ya ba wa shugabanni da kuma musulman bani abin nan Falastin waɗanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya domin kwato wannan masallaci. Wannan masallaci ya taɓa shiga hannun musulmi kusan sau biyu ko sau uku a tarihin musulunci, kafin daga ƙarshe kafirai suka fara ƙwace shi. Kuma wallahi da izinin Allah, kafin duniya ta tashi, in ji Annabi Muhammadu, wallahi sai ya dawo ƙarƙashin jagorancin musulunci insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba waɗannan bayin Allah nasara, Allah ya karya kafirci da kafirai.
Allah maɗaukakin sarki ya karya duk wani wanda yake son ganin bayan addinin Musulunci. Allah ka amsa mana ibadunmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Abinda muka gabatar a cikin wannan wata mai alfarma, Allah maɗaukakin sarki ka amsa mana. Wanda muka yi na kusakurai, waɗanda muka yi ba daidai ba, Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya zal jalali wal ikram.